وسطرنا صحائف من ضياء فما نسي الزمان وما نسينا، وكنا حين يأخذنا ولي بطغيان ندوث له الجبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da haɗuwa a cikin karatun wannan littafin mai albarka, littafin Askari, wanda muka yi a jiya amma kuma sauti bai fito ba, wanda mutane suka nemi su ji yadda darasin yake. Akan haka muka ga cewa ya kamata mu maimaita karatunsa. Jiya dai mun yi karatu ne a babin sujudu tilawa, babin mai bayani akan sujjada wadda ake yi idan ana karatun Alkur'ani. Idan mutum yana karatun Alkur'ani zai shigo wasu surori. Wannan surorin idan ya shigo zai ga wasu ayoyi da wasu alamomi. Alamomin suna nufin ana son da wasu bayanai, kuma za ka ji cikin bayanai ana son ka rusuna ma Ubangiji, ka duka domin girmama shi, domin gayar da shi, domin yabonsa, domin jinjina ma sha'anin Ubangiji. Wannan shine ake kira sujjada tilawa. Sujjada tilawa tana farawa daga suratul Al-A'raf, a ƙarshen suratul A'raf, inda Allah ya ce, inda Allah subhanahu wataala yake cewa yusabbihunahu yusabbihunahu wa yusabbihu, ƙarshen wannan sura da za mu gaya muku aya din yanzu a ciki insha Allah. Ta wurin Malikiya, kamar yadda muka faɗa a jiya, wuraren da ake yin sujjada guda 11 ne. Amma a wajen wasu daga cikin Malikiya har yanzu kamar Ibn Wahab, duk wuraren da aka ambaci suratu aya mai magana akan sujjada, to ana yin sujjada, wato kusan wurare 15 maimakon 11. Ibn Wahab yana yin sujjada a suratu al-Inshiqaq. Wa iza quri'a alaihim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa iza quri'a alaihim al-Qur'an la yasjudun. Kuma yana yin sujjada a ayar suratul Qalam, wasjud waqtarib. Kuma yana yin sujjada a wurin ayar surata An-Najm, azifatul azifa laysa laha min dunillahi kashifa, zuwa da inda Allah yake cewa fasjudu lillahi wa'budu. Amma a mafi yawa yawan jamhurin Malikiya sun zaɓi wurare guda 11 ne kamar yadda za mu gani. To wannan duk cikin nafiloli yake, domin mun gama karatun nafiloli na salloli, to sai nafilar da ake yi a cikin karatun salloli shine sujjadar tilawa. To sujjadar tilawa sunna ce alal rajih. Wasu malamai sun ce a mustahabi ce. Malam ya ce faslun, fasali, azaimu sajadat 11. Malam ya ce sujjada manya, sujjada wadda ake yi, manyan sujjadu a cikin Alkur'ani to 11 ne. Sujjadodi, wato an ce mata azaim, bi ma'ana awamir wanda ake horon a yi, to guda 11 ne. Amma idan mai karatun ya cika sharaɗi, a ce yana da alwala, kuma baligi ne, kuma mai hankali ne, kuma wurin da yake karatun wuri ne mai tsarki, to an sunnanta ko an so gare shi ya yi wannan sujjada, ya ce Allahu akbar ya duka, ya ce Allahu akbar ya dago. Minha alif lam mim sad. To daga cikin wuraren da ake yin sujjada za a yi suratu alif lam mim sad, wato suratul Araf kenan, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa na'am, wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. To na ake yin sujjada a wannan sura, ƙarshen aya ta ƙarshe a suratul Araf. To sai aya ta biyu da yake malam ya bada kawunan labarai ne, kama ayin yadda suke. Bayan suratul Araf akwai aya ta biyu a cikin suratul Ra'd, inda Allah yake cewa wa zilaluhum bil ghudu wal asal. To ita ma wannan aya ana yin sujjada, ita ce ta biyu.
Sai ta uku a cikin suratul Nahl, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Ita ma a wannan wurin ana yin sujjada. Sai sujjada ta huɗu a surata Bani Isra'il, wata inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, suratul Isra'i kenan, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Ana yin sujjada a wannan wuri din. Sai aya ta biyar, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa iza tutla alaihim ayatul Rahman kharru sujadan wa bukiya. Wannan a suratu Maryam kenan. Sai aya ta shida a suratu Al-Hajj, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa man yuhinillah fama lahu min mukrim inna Allah yaf'alu ma yasha. Sai ita ce aya ta shida. Amma wannan akwai saɓani a wurin malamai. Malikiya ba su yin sujjada a aya ta ƙarshe, wadda Allah subhanahu wataala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhallazina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Ba su yin sujjada a wuri saboda sun ce Imam Malik ya zaɓi ta farkon, bai zaɓi ta biyu ba. Wato ta farko ita ce wadda muka ce wa man yuhinillah fama lahu min mukrim inna Allah yaf'alu ma yasha. Amma ta biyun ba su. Sama arwaito Umar ibn al-Khattab yana yi, ɗansa Abdullah yana yi, Ibrahim an-Nakhai, masu yawa daga cikin malamai suna yi. Kuma wannan Imam Malik ya fitar da shi a cikin muwaɗɗansa, kuma Imam Shafi'i ya zaɓi wannan, watan ta ƙarshe kenan. La akhir al-hajj, malam ya ce banda ƙarshen suratul Hajj ita ba a yi, ita ce ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu. Su malikiya ba su yin guri, amma shafi'iya suna yi. Wai su malikiya suna hujja da wani asar da aka ruwaito a cikin mudawwana na Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas yana cewa laysa fil hajji illa sajdatun wahida. A cikin Hajj, suratul Hajj, ba a yin sujjada sai sujjada guda ɗaya kawai, saboda haka ne ba sa yi. Kama kamar yadda muka gaya muku, akwai hadisi mai isnadi daga Umar da ɗansa Abdullah a cikin Muwaɗɗa kansa, su suna yin sujjada biyu a cikin suratu Al-Hajj. Ban san ko me yasa malikiya ba su yi riko da shi ba, kuma gashi a cikin littafin Muwatta Malik. To sai ta takwas, ta bakwai shine suratul Furqan, inda Allah yake cewa anasjud lima ta'muruna wa zadahum nafura. Sai ta takwas, suratul Naml, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Sai ta tara a cikin suratul Sajda, alif lam sajda, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Sai ta goma a suratul Sad, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Wannan su ne mashhurin wuraren da ake yin sujjada a cikinsu a wurin mazhabar Malik, su ne guda 11. Amma mun karanta muku cewa ko a mazhabar Malik, Ibn Wahab shi yana yin sujjada a duka-dukan wuraren sujjada, ko ina baya bari. To wannan mashhuri ne, ba muttafaqun alaihi ne fil mazhabil maliki ba. Sannan malam ya ce walaysa fil mufassal minha shay. Sujjada ta azaim wadda a dole, kamar kusan dole, wadda ake neman mutum yayi masu ƙarfi, to duk cikin mufassal ba a yin ko ɗaya. Mufassal a magana ta malamai shine daga suratul Hujurat zuwa suratul Innas, ƙarshen Alƙur'ani shine mufassal. To kaga a wannan magana ta malam mai littafi ba a yin sujjada a cikin suratul Najm kenan, ba a yi suratul Inshiqaq, ba a yi suratul Inqalab.
Duk waɗannan ba a yi, amma mun gaya muku ana yi. Sannan malam ya ce wa asbata Ibn Wahab al-Jami. Wannan shine magana nake cewa shi Ibn Wahab min a'immatil Malikiyya ya ce ko ina ana yi, ko ina, da wanda muka ambata ɗin guda 11 da wannan guda uku. Guda uku su ne suratul Najm, inda Allah yake cewa wasjudu lillahi wa'budu, to ana yi a wurin Ibn Wahab. Sai suratu wa iza quri'a al-inshiqaq kenan, wa iza quri'a alaihimul qur'an la yasjudun, to ana yi. Sai suratul Qalam, wadda Allah ke cewa wasjud wa qatarib, to ita ma ana yi. Saboda haka ba wai magana ce kowa ya ɗauke ta ba a mazhabar Malikiya. Akwai imamin a'immatul Malikiya huwa yasjudu li jami'i mawadi'is sujud a cikin Alqur'ani, shine Ibn Wahab. To saboda haka 15 kenan, kuma su ne abin da al'a'imma al'arba'a suka yi ittifaki a kansa, duk ana yi waɗannan wurare guda 15. Sannan malam ya ce wa shuruɗuha kassala, abin da a sharuɗanta ita ma kamar sallah ne, kamar sharuɗan sallah shine sharuɗanta ita sujudu tilawa. Wata ana son tsarki, ana son rufe al'aura, ana son fuskantar alƙibla. Haka ake so ita ma gare ta a yi. Yukabbiru li khafdiha wa raf'iha bi ghairi ihramin wa salam. Mutum zai yi kabbara idan zai fada ya sujjada sai ce Allahu akbar. Idan zai dago daga sujjada zai ce Allahu akbar bi ghairi ihramin wa salam. Sai dai ba a kabbara harama, sannan kuma ba a ce assalamu alaikum. Kawai yayi sujjada sai ya tashi, ba sallama ba kuma kabbara harama. Wa yatajawazuha waqtal karaha. Malikiya suna cewa idan mutum ya karanta wuraren da ake yin sujjada amma lokacin da aka karhanta a yi sallah, to baya yin sujjada a cikin waɗannan wurare ɗin, kamar bayan sallar la'asar da bayan sallar asuba. A wurin Malikiya ba a yi, amma dai ba komai ko an yi, saboda ba sallah ba ce ita, sujjada ce, ana iya yi. Wal hadas, aka in mutum makaruhi ne yana da hadasi yayi waɗannan sujjada ɗin. Wa yatlu ma ba'daha wala yasjud. To menene mafita da suka ce ba a yi? Suka ce abin da an mafita shine ya karanta ayat da take bayan wannan aya ta sujjada, kawai ya tsallake ya je ga waccan aya sai ya wuce. Haka Malikiya suka ce, ya wuce kawai. A watan bayan can idan ya samu tsarki ya dawo ya karanta sai sujjada, haka ake so gare shi, shi mai karatu a wani lokaci na gaba. Domin karatu ba ya cika ayin ka tsallake ka bar wata aya, kaga ko da khatama kake yi, sauka kake yi, saukar ba ta cika ba saboda ka bar ayoyi, ba ta cika ba, dole ne sai ka mayar da su. In dai ba tsalki ko ba za ka yi sujjada ba, sai ka karanta ka wuce kawai, shikenan. Wal mustami kattali lasami. Mala ya ce mustami, mutumin da yake saurare. Mai sauraren da ake nufi shine wanda yake saurare, kana faɗa yana saurare, kana faɗa yana maimaitawa. Fattabi qur'ana kenan. Fa iza qara'na fattabi qur'ana. Wato malam yana yi, shi ma yana yi, ba mai saurare wanda yake zaune kawai ba, a'a, wanda ana yi yana yi, ana yi yana yi, ana yi yana yi. To shi ma idan malam ya yi sujjada, shi ma zai yi sujjada. Amma shi sami hukuncinsa daban yake. Haka ake so. Wa yukrahu ta'ammuduha fi salat. Malam ya ce makaruhi ne mutum ya ganganta, yayi gangancin karanta sura ko ayar da ake yin sujjada inda a cikin sallah ne, makaruhi ne. Wa in talaha sajad, amma in kuma ya riga yayi makaruhin ya karanta, shikenan sai ya sujjada, sai ya sujjada.
Wato wannan ala mashhur mazhabul Malik makaruhi ne ka karanta irin wannan. Amma kaga shi mai risala bai kawo irin wannan lafazi da karhanci ba. Abinda mai risala ya ce wa yasjuduha man qara'aha fil fariida wan nafila, wanda ya karanta ta ko a farilla ko a nafila to yayi sujjada. Shi ba batun shi bai yi magana cewa makaruhi ba ne ka karanta aya mai sujjada tilawa ko kuma sura mai sujjada tilawa. Ta abin da yasa wai malikiya suka ce makaruhi ne yan baya, shi dai maliki abin da ya ce kamar yadda yake cikin mudawwana, abin da ya ce la uhibbu lil Imam an yaqra fil farida bi suratin fiha sajada li'annahu yakhluqu ala an-nas salatahum. Haka Imam Malik ya ce, shi bai kawo lafazin makaruhi ba. Ba yadda za a karanta ayar Qur'ani ya ce makaruhi. Ko lokaci mutaakhirul malikiya suna kawo lafuzza wanda bai dace ya amfani da su ba a wurare da dama. Imam Malik da kake bi shi cewa la uhib, haka yi kalmar la uhib ita ke cikin mudawwana. Yace ban son liman ya karanta, ko shi ga liman ya ce ban son liman ya karanta ayat surar da akwai sujjada ciki, saboda ban son ya rikita hankalin mutane, ya rikita musu hankalinsu a cikin sallah. Su ba sa abin da ake ba ko yadda su ba, kawai ka yi sujjada sai su rikita. Akan haka Imam Malik ya ce ba na son haka. Shi bai ce makaruhi ba, saboda gudun rikici ga mutane. To kuma mutane kamin ka yi musu ya kamata ka karantar da su don wannan rikicin ya gushe. Rikicin yana iya gushewa idan an karantar da mutane, alhamdulillah. Abinda Imam Malik baya so, da an karantar da mutane an faɗa musu ga abin da a daidai, to wannan abun ya wuce, kuma rikici ba zai samu mutane ba insha Allah, an ɗauke wannan. Saboda haka ba makaruhi ba ne, Imam Malik bai ce ba, amma mai littafi ya ce yi ƙurahu ta'ammudu Hafiz salat, shi ya faɗi haka. Wa yajharu al-imam bi Hafiz sirriya, liman zai bayyana da wannan karatun da yake na sujjada a sallar da ake asiri ciki. In sallar da ake asiri ne dole ne liman yayi bayani, yayi bayyane, ya fidda karatu. Misali ya kawo wurin da ake yin sujjada to sai yi a bayyane. Misali zai ce misali azifatul azifa laysa laha min dunillahi kashifa afamin hadha alhadith ta'jabuna wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Kaga mai karatu ya san sujjada za a yi, yayi abin bayyane, an san sujjada za a yi. To saboda haka liman sai ya bayyana. Wallahu alam. Mala ya ce Allah ne mafi sani, kuma wannan shine ƙarshen wannan babe na sujjada tilawa. To sujjada tilawa tana da muhimmanci, domin kamar yadda hadisi ya inganta ya tabbata daga Abu Huraira min riwayat Imam Muslim, ya ce wannan sujjada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qara ibn adama sajada fa sajada itazala ash-shaytan yabki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ibn Adam ya karanta sujjada kuma ya ce Allahu akbar ya sujjada, sai shaytan ya gudu yana kuka, yana kuka, yana cewa ya waila, ya baninsa, ya kai consa. A wata ruwa yana cewa ya waile, ya banina. Umira ibn Adam bisujud fasajada lillah falahul janna. Sai ce an hori dan Adam yayi sujjada, sai ya sujjada kuma Allah ya bashi aljanna. Ni kuma an hore ni in yi sujjada sai ni ki, Allah ya tabbata min la'ana da nisantawa daga rahama, kuma yadda wa madani a cikin wuta. Makomarsa kenan, saboda yayi girman ka, yayi faɗi, wuta ta tabbata da la'ana Allah ta tabbata gare shi ila yawmin qiyama. To haka ma malamai sun kawo wasu abubuwa da ake so, kama mutum yana iya cewa Allahumma aktub li biha indaka ajra, ya Allah ka rubuta min lada da wannan sujjadar da ni. Wato zai faɗi haka a cikin sujjadarsa idan yayi sujjadar tilawa. Wannan shine ƙarshen wannan karatun namu.
Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bijudika wa karamika ya akramal akramin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.